Naira miliyan 60 na kashe Ummita, cewar ɗan Chinan da ya kashe ta. A jiya Alhamis ne dai ɗan Chinan nan mai suna Frank Jen Quagron, wanda ake zargi da kisan masoyiyarsa Ummul Kulsum Sani, wacce aka fi sani da Ummita, ya fara kare kansa a gaban kotu. Mr. Kagron ya shaida wa kotu cewar shi musulmi ne kuma yana aiki ne a wani kamfanin tufafi a kasuwar Kantin Kwari ta jihar Kano. Ya bayyana cewa sun haɗu da marigayiya Ummita ne a shekarar 2020 bayan da ta samu lambar wayarsa a wajen wata ƙawarta, inda ta nuna tana son shi kuma za ta aure shi. Jaridar Justice Watch ta rawaito cewa ɗan China ya ce bayan ya amince da ita sai suka fara soyayya, inda ta riƙa karɓar kuɗaɗe a wajensa. Ya ƙara da cewa haka na riƙa bata duk abin da ta roƙe ni saboda bana son na ɓata mata rai. Na kashe mata kimanin naira miliyan 60. Ya ƙara da cewar har gida na miliyan 4 ya sai mata, amma sai ya ji ta yi aure. Bayan haka ya ɓata masa rai ya koma Abuja da zama. Amma duk da haka ta riƙa kirana tana hira da ni ta WhatsApp. Bayan nan ta ce min aure ya mutu, shine soyayyar mu ta dawo. A cewarsa wata rana ta tambaye shi kuɗi, shi kuma ya ce ba shi da shi, shine Ummita ta yi fushi da shi har ta daina kula shi. Kawai sai ta ce min ta samu wani saurayi, har ma ta turo min hotunanta da shi sabon saurayin nata, lamarin da ya fusata ni, in ji shi. Alƙalin kotu Sunusi Ado Ma'aji ya ba da umarnin a ci gaba da tsare Mr. Karan a gidan yari, sannan ya ɗage zaman zuwa gobe domin ci gaba da sauraron kariya. Mun samu wannan labari daga Daily Nigerian. To jama'a, kun ji yadda ta kaya a kotu ko kuma a zaman kotun da aka yi. Yanzu kuma dai za ku ci gaba da bibiyar mu insha Allahu don sauraron yadda al'amuran za su ci gaba da tafiya, musamman a gabar da ɗan China yake kare kansa ta bakin lauyansa da kuma tafinta wanda yake fassara abin da yake faɗi zuwa harshen Nasara. Kazalika wannan dai dambarwa tsohuwar magana ce da za mu iya cewa ita Ummita dai yanzu ta daɗe a makwancinta, domin da yau da ake shari'ar kanta tuntuni dai ɗan China ya riga ya ɗauki doka a hannu ya kuma hukunta ta ta hanyar kaita ga kiyama, ta yadda ya kutsa a cikin gidansu da wuƙarsa a hannu ya daddaba mata, wanda ba ɓata lokaci ta ce gagarin kunan a bisa kishi mara kan gado, wanda hakan ya saka jami'an tsaro suka kame shi aka kuma tsare shi a gidan yari, wanda yanzu haka shine ake ta faman shari'ar don zaƙulo hujjoji da dalilai na tabbatar da ya amsa ya yi wannan kisa domin yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Yanzu dama dai musamman kotu irin wannan kotu ce da duk da an kama ka da hujja ko kuma da dalilai, ana buƙatar a tabbatar da duniya adalcin da za a yi maka a cikin wannan shari'a, wanda makamancin wannan shari'a dai ta faru kuma a jihar Kano, kuma an ga hukuncin da ya biyo baya. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda dai wannan kariya za ta ci gaba da bayuwa, duk da kasancewar ɗan China ya kawo ba'asi da kuma nashi dalilan, da kuma yadda kishi ya fusata shi, da kuma yadda ya faɗi irin yadda ya kashewa ita marigayiya kuɗaɗe masu nauyi, wanda kuma daga bisani tun a farko ta yaudare shi ta yi aure ba tare da ya sani ba, wanda ya ce hakan ya kumbura zuciyarsa, ya gama zaman Kano ya yi masa zafi da ɗumi, ya bar Kano ya koma Abuja. Amma hakan ya sa bata kuma goge numbarsa ba, ta ci gaba da mu'amalar chatin da shi ta wannan hanya, wanda daga bisani har ta sanar da shi wato aurenta ya mutu kuma soyayyar su ta dawo sabuwa.
Ɗan China dai yana ganin ta leƙo ta koma da aka mai ta dawo, sai kuma ta ƙara gabatar mai da wani da nufin za ta aura, wanda hakan ya sa ɗan China ya ga ba za a ƙara mai 2-0 ba.